Ci gaba da kasancewa da mu gidan talabijin namu, wato AMD TV Hausa. Tsohuwar jarumar wasan Hausa ta cikin masana'antar Kannywood, wato Rahama Hassan, ta la'anci shugaban ƙasar Faransa kan goyon bayansa ga sukar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Rahama Hassan tsohuwar jaruma ce a masana'antar Kannywood. Ta yi kira ga al'ummar musulmi a daina musayan yawo kan halaccin maulidi ko kuma rashin halaccinsa. Kamata ya yi al'ummar musulmi su tashi tsaye domin kare haƙƙin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. A wani wallafawa da ta yi a shafinta na Facebook, wannan ya nuna goyon baya na shugaban ƙasar da ya yi na ƙasar Faransa. Haka zalika kuma dalilin wannan kalamin nashi, ƙasashen musulmi suka ƙaurace wa siye-siyen kayayyakin ƙasar nasa. Bayan ga tofin alatsi na ga manya-manyan shugabannin ƙasa wanda suke yi, kana ga al'ummar jama'ar gari. Jaruma Rahama Hassan ma ta tofa albarkacin bakinta, wanda ta wallafa a shafinta cewa babban abin da ya dace a ce mun yi, kare martabar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Bayan ɓatancin ga ƙasar Faransa ta yi, haka zalika shugaban ƙasar tasu ya goya musu baya. Annabi shine gatanmu, kuma komai dan Annabi Allah ya yi shi saboda kasancewar al'ummarsa. Allah ya la'anci masu ɓatanci ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ku ci gaba da kasancewa da tashar AMD TV Hausa. Tashar AMD TV Hausa za ta ci gaba zakulo muku labarurruka daban-daban ingantattu game da al'amurorin yau da kullum. Ku danna subscribe, kana kula ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu ingantattu na gida da na waje. Tashar AMD TV Hausa ta kuci.